Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina kuke, muna muku sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Dausayin Alkur'ani wanda yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa TV. Kamar yadda muka saba a kodayaushe a cikin wannan shiri, mukan tattauna wasu muhimman al'amura da suka danganci littafin Allah mai tsarki, wato Alkur'ani mai girma, kuma mukan gayyato malamai masana wannan littafi mai albarka don su zo su yi mana fashin baki da ƙarin haske kuma su fa'idantar da mu dangane da waɗannan al'amura da mukan tattauna a cikin wannan shiri. A yau ma kamar kullum, kamar yadda muka saba, muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan baƙi da muka saba gayyatowa, wanda an saba ganin shi ko da yaushe a cikin wannan shiri, shine Sheikh Ismail Ali Yunus, malami mai nazari da bincike akan tafsirin Alkur'ani mai girma a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ismail, muna maka mara balali da shigowa wannan zaure namu na Dausayin Alkur'ani.
Ahlan wa sahlan.
Kamar yadda ya gabata a cikin shirinmu na wancan mako, mun tsaya a inda kake mana bayani akan wato waɗannan manufofi dai da muka ɗauko bayani akan su na wannan littafi mai girma, a inda muka shiga magana akan wata manufa mai girma daga cikin waɗannan manufofi, ita ce wato bayani akan karramawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam da kuma irin ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ɗan adam, har inda muka shiga magana akan halittan shi kanshi ɗan adam ɗin da irin yadda Alkur'ani ya bayani akan halittar ɗan adam da yadda Allah ta'ala ya kyautata halittar shi, har muka kai zuwa ga bayani akan abin da ya shafi haƙoƙi na ɗan adam da Alkur'ani mai girma ya yi bayani akan su kuma ya kiyaye ma ɗan adam waɗannan haƙoƙi.
Haka ne.
A daidai wannan gaba ne muka kawo wata shubuha da wasu daga cikin maƙiya Alkur'ani mai girma, maƙiya Allah da manzansa suke kawowa cewa ta ya za a yi a ce Alkur'ani littafi ne da ya kiyaye haƙoƙin ɗan adam, alhalin gashi annabin musulunci, wato Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ya yaƙi mutane, balma kuma ya yi kira zuwa ga ayi jihadi. Suna ganin a matsayin wannan abu ne da yake cin karo da abin da ake cewa Alkur'ani yana kira zuwa gare shi. Ka fara mana bayani akan wannan gaba sai lokaci ya ƙare, za mu so a ɗora daga inda aka tsaya.
To ai daga inda na tsaya din shine abu mai wahala in iya tuna ina muka tsaya.
Na ma'ana dai ƙarin haske dai, ƙara fito da ainihin gamsasshen bayani dangane da amsa akan wannan shubha.
Amma dai Gaskiya ne. To kamar yadda muka riga muka faɗa a baya, ƙarya ne kuma ƙarya ne, ba mu yadda ba.
Na'am.
Kowanne mutum ne kuma ko me addininsa kuma ko me ƙudurinsa a zuciyarsa na aƙidarsa, ya tuhumi addininmu da cewa ya yaɗu ne da ainihin bakin takwafi.
Na'am.
Domin waƙi ina ƙaryata haka.
Na'am.
Mun yi bayanai, Allah da kansa Alƙur'anin nan ya faɗa da yawa, la ikraha fid din.
Na'am.
Kowa yana da dama ya zo yi addinin da iga dama, matuƙar ba zai cutar da wani ba ko kuma ba zai zo ya ɓata society na musulmi da aƙidarsa da kuma wato abin da yake bauta ɗin, ko kuma ya zo ya gurɓata tarbiyya guri da yake na musulmai ne, ya zo ya kawo abin bautarsa ko kuma ya zo ya buɗe wani guri baje kolinsa na ibadarsa. To wannan shine ba za a musulunci ba zai yadda ba. Amma ya zo yi itikadinsa, ya zauna ana zaune lafiya, kuma ba zai taimaki arna da za su zo su cutar da musulmai da sauransu kamar yadda muka faɗa ba. Wannan duk Alkur'ani ya nuna mana Ya gaya mana la ikraha fid din, kuma ya nuna mana ma'ana babu tilas a addini. Ya ce afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'mini, yanzu kai ne zaka tilasta kowa ya zama mumini? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Allah ya so wani zama mumini, Allah ya so wani zama kafiri. Ko da kwasuwan nan da iso shine abin da shari'a, soyayya ko kuma nufi, irada kauniya. Ma'ana haka halitta Allah ya zo ya riga ya hukunta akwai mutane 'yan wuta, akwai mutane 'yan aljanna.
Ƙwarai.
Wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in. Dole sai an samu kafiri, saboda haka sai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangaren zama dan aljanna, wasu ɓangaren su zama yan wuta.
Ƙwarai. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka wannan ba zai iya kauciya ba, duk inda manzo alaihi salatu wassalam ya kai da ƙoƙarin sa na son mutane su shiriyu da kansu bi wannan tafarki da karantawa wannan alqur'ani, hak ballantana kuma wani mai wa'azi wannan ibi tafarkin annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To saboda haka me yasa na ce waƙi ina ƙaryata wannan shubuhar da suke yawan faɗai? Malam Ahmad, na san in aka tambaye ka shekara nawa musulunci ya yi kafin watakila a shar'anta yaƙi, na tabbatar za ka iya faɗa ko kuma ka faɗa abin da yake kusa da haka.
Ƙwarai da gaske.
Aƙalla iya zaman da manzon Allah yi a Maka matsayinsa na manzo ya shekara ɗaya 13 ina da'awa zuwa ga addinin musulunci.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Shin annabi alaihi salatu wassalam ya yaƙi wani mutum ɗaya ko ya kashe wani mutum ɗaya saboda kawai baya musulunci?
Ko kaɗan. Ko kaɗan.
Babu wani tarihi da zai gaya maka wannan, ƙarya ne. Bal tsangwama da cin zarafi da ainihin cutarwa ba wacce manzon wannan alƙur'ani bai gani ba.
Sosai.
Tun da i bayyana wannan da'awa da wannan alƙur'ani ya gamu da ƙalubale iri-iri tun daga danginsa zuwa sauran jama'ar gari, cutarwa har ta kai an hana shi fita shekara 3 ina a kewaye ba inna zai motsa.
Na'am.
Ta kai i fita ma ce gagarin kunan ya bar muku, in hijira saboda da ya tsira da addininsa.
Ƙwarai.
Aka bi shi, i shiga kogo, suka bi shi, Allah bai za su gan shi ba. Allah ya kare annabinsa alaihi salatu wasalam da niyyar su kashe shi.
Ƙwarai. Har kuɗi suka sa ga wanda ya kashe shi.
Zai to ka gani ga wanda ya kashe shi wane ne dan ta'adda?
Kyauta ta musamman. Ƙwarai.
Kashi kisa. Saboda haka annabi alaihi salatu wasalam ya isa Madina, a can ma bai zauna lafiya ba, ya tarar da munafukan Yahuda da sauransu.
Ƙwarai.
Saboda haka har yaƙin da izo i da su a wannan yaƙi da aka yi na farko, ai ba yaƙi ne da aka shirye shi manzon Allah ya shirye shi don a zo a haɗu a zo a ba ta kashi ba. Saboda haka duk yaƙin Badar.
Gaskiya ne, yaƙin Badar kenan.
Saboda haka magana ce ta ainihin wato kare kai da ainihin wato cin zarafi da idaɗe ana yi wa musulunci.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
To addinin da farkon fitowarsa, ƙur'anin nan da fitowarsa, raunanan mutane ne suka shige su, waɗanda ake ganin su ba kowa ba ne, marasa ƙarfi, talakawa, waɗannan ba su da ta ciwo a cikin zamantakewar gari. To ina magana tirsasawa? Sannan aka ɗebe waɗannan shekaru duk da cutar wannan ba a rama ba har aka zo. Saboda haka to wannan maganar yaƙin Badar shi ma da aka yi, kaga yadda Allah yake labarta mana a cikin suratul Anfal yadda abubuwan wala qad a cikin suratul farko, a cikin suratul Ali Imran Allah na cewa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun.
Ƙwarai. Azilla, ƙwarai. Tashkurun, na'am.
Da kuma abin da ya zo ƙarin bayani akan wannan, Allah yake cewa walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Na'am, ƙwarai. Sosai.
Saboda haka ba a zo an haɗu ba, ba a sa wani mau'idi da lokaci da bigire ba, Allah ya haɗa na musamman.
Ba a sa wani lokaci ko aka yi wani shiri na musamman don shi wannan yaƙin ba.
Saboda haka amma musulmai suna ciki damuwa lokacin da cikin suratul Baqara tana cikin surorin da farko farkon abin da ya sauka a Madina bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga da Allah yake cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Karkashin wannan aya na karanta maganganu malamai da yawa akan tafsirin wannan aya da ayoyin da suka zo bayan ta, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Fa inna Allaha ghafurur rahim, na'am. Fala udwana illa ala zalimin, na'am.
Wannan kenan. Wannan tafsirin wa'annan ayoyi na dudduba su a yan tafasirai, amma ba wanda ya tsaya a dunkule ijmalan Yi tafsirin da ya harrare mas'aloli kuma min ghairi shu'ur, ba tare da an mutum ya ankara ba, irin Abdurrahman Sa'adi rahimahullah.
Na'am.
Sa'adi ya yi bayanai a dunkule na ma'anar waɗannan ayoyi.
Na'am.
Kaga Allah cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum.
Qatilunakum.
Daga cikin abin da mun faɗa, farkon abin da ya sauka na Alqur'ani a Madina, Suratul Baqara yana daga ciki.
Dole. Sosai.
Me yake cewa? Alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke bin ku suna kashewa, suna ta yaƙar ku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma sai ce ku ji adalci irin na Allah, wala ta'tadu.
Sosai.
Wajen kisan da yaƙar tasu da za ku yi shi ma banda wuce gona da iri.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Kace gona da irin nan ya itida'in nan ya haɗa kowane irin nau'in ta'addanci. Ba ku ba keta haddin matansu, ba ku ba kashe mata, ba kashe ƙananan yara ko kuma tsofaffi, ko kuma ainihin bishiyoyinsu da kuma da ko mutumin da ya nuna shi ba shi a cikin yaƙin da sauransu dai, ko ku sassare bishiyoyin inuwarsu in dai ba don wata matsala ku kari bishiyar don ku yaƙi da ita ko wani abu da za ku abu nan ba.
Ƙananan yara da tsofaffi. Mutumin da ya shige gidan shi ya kulle ya ɓoye bai fito fagen yaƙi ba.
Duk wannan ina cikin itida'in da Allah ya subhanahu wata'ala ya hana musulmai.
Ba irin yaƙin da ake yanzu a harba makamin nukiliya a kashe wanda bai ji ba da wanda bai gani ba.
Ta faɗa kan uwa da wabi, kan mai uwa da wabi.
Ƙwarai.
Kaga Allah yake tarbiyyar da Allah yi ma musulmai.
Sosai. Kaga aka ce su yaƙi wanda suka yaƙe su.
Alqur'ani tarbiyyar wala ta'tadu
Wala kuma duk da haka kada a wuce gona da iri.
alladhina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe ku ko kuma suke ta yaƙa ku ko kuma suke a shirye suke daman da su yaƙe ku, waɗannan su ne za ku yaƙa su ma gwargwadon abin da ike na ma'aruf. Sai ci gaba, waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, su wa'ancan da suka ku bi su ku kashe su ko ku yaƙe su a wata ruwaya, haythu thaqiftumuhum, duk inda kuka riske su, duk inda kuka cin musu ku kashe su. Saboda me?
Su ma sun kashe.
Sun kashe ku, magana ce ta ramuwa, ta kare kai.
Ƙwarai. Ƙwarai. Shi yasa ai kowaccan ayan ma da ta sauka ta izinin ai yaƙin, kaga sai aka ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu.
Bi annahum, duk tabriri ne, tabririn wani ma'ana wannan ana kawo hujjoji ne da dalilai na cewa ya an kai lokacin da ya kamata a fito a kare kai, saboda Allah so yake ga ana yin addininsa a ban ƙasa, su kuma burin su su ga ba yin wannan addini, yuriduna an yutfi'u nurallah, kamar yadda faɗa cikin suratul Tauba.
Ƙwarai. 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 Nur Allah sosai. Ƙwarai.
Burin su a ce hasken Allah ya dasa shi,
Ƙwarai. Wa ya'ba Allah illa an yutimma Nura.
shi kuma Allah baya son hakan, ko ta wanne yanayi sai addinin sai hasken sa ya cika.
Sosai. Ƙwarai.
Saboda haka wannan shine faɗan da yake tsakani. Shi sai ce haythu taqibtum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su daga gidajensu kamar inda suka fitar da ku daga gidajenku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl.
Na'am.
Domin shirka, ana magana fitina nan, shirka yau a ce yau guri society da ake na addini kamar Makka ko Madina, wanda yake shine sansanin musulunci, kowa musulmi, 'yan tsirarin mutane su suna abubuwa na shararanci da shan giya da zina da komai na fajirci da bautar abinsu, wannan zai sa wasu su rudu daga cikin musulmai da cikin wanda suka yadda imani da wani abu, wani abun ba su sha'awa, ko a yaudare su da wata shubuha, ko kuma a yaudare su da sha'awa, duk da fitintunu irin wannan.
Ƙwarai. Sosai. Sosai.
Saboda haka dole ne a fito a yaƙi wannan.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shine wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu, domin me yaƙi ko kisan bai kai su abin da suke bayyana ko kuma suke ƙoƙarin su yi na tafiyar da musulunci ba, domin zub da jini da wannan bai kai hurmar Allah Maɗaukakin sarki da addinin Allah ba, domin kare aƙida ya fi kare rai ɗaya ko wasu rayuka.
Na'am. Ƙwarai. Sosai.
Saboda haka magana ce ta kare aƙida, shine wal fitnatu ashaddu min al qatl.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Shirka da Allah Maɗaukakin sarki ya fi kisa mutakar tsanani, ashaddu min al qatl.
Ƙwarai. Sosai.
Yasa sai ya fi muni.
Ya fi muni.
Sai sa Allah yake cewa me? Wala tuqatiluhum inda al masjid al haram hatta yuqatilukum fi. Amma ka ji ba fa irin tarbiyya ta Allah Maɗaukakin sarki, kada ku yaƙe su a Makka, Masjid al-Haram shine umumin dakhilin a cikin harami, cikin harami,
Garin Makka kenan gaba ɗaya. Na'am. Haramin Makka.
sai dai idan su ne suka yaƙe ku. Idan suka yaƙe ku kuma ku yaƙe su, domin me? Shine sakamakon su.
Ƙwarai.
Amma idan suka tuba suka bari abin da suke muku, to shikenan Allah mai gafara ne kuma mai tausayi ne.
Sosai.
Wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Allah ya ce ku yaƙe su dan kada ya zamanto a samu wata shirka ta zo ta kuma bayan gari ya zama na musulmai kuma a zamanto shirka ta dawo.
Ƙwarai.
Ana muna bakon ya tafi, ashe Mutsayaci na bayan gari da ake cewa an zo an ɓata wannan lokaci an kafa daular musulunci, kuma sannan abu zo ya zo ya shawwa ya lalata cikin daular musulunci, garin musulunci, kaga ba za a karɓi wannan ba.
Gaskiya ne.
Yasa yake cewa wa fa in wa qatilum hatta la takuna fitna wa yakuna dinu Waɗannan su ne dalilan shar'anta ma jihadin, don addini zaman addinin Allah ake yi a gurin.
lillah.
Ba kawai wai shi musuluncin burinsa da shar'anta jihadi kawai a ta'addanci, a zub da jini, a kashe mutane ba. A'a, wa qatilum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah.
Shi yasa akwai wuraren da manzo sallam ya je aka suka karɓi musulunci ba tare da an yi yaƙin ba.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Saboda haka burin Allah maɗaukakin sarki da karantarwar Annabi alaihi salatu wassalam ya zamanto addinin nan shi ake yi na Allah don mutane su samu su rabauta su tsira, shine hatta la takuna fitina, ya zama ba magana shirka.
Ƙwarai.
Wa yakuna dinu lillah, wani guri ma ce wa yakuna dinu kulluhu.
Kulluhu lillah. Ƙwarai.
An da zai yiwu addini zama gaba ɗaya addinin da ake addinin Allah shine addinin musulunci. Inna dina inda Allah al-islam, shine kuma sabanin wannan ba addini ba ne.
Al-islam.
Saboda haka wa yakuna dinu lillah fa in intahu, in suka bari, fala udwana illa ala zalimin, shikenan zance ya kare ko me suka yi kuma a baya.
Ƙwarai.
To saboda haka kaga idan muka duba za mu ga cewa musulunci ba ta'adda ba ne, ba ta'addanci ba ne. Qur'ani ya ƙaryata ta'addanci, baya son sa duk ta kowane yanayi. Saboda haka magana cewa musulunci ya yaɗu ne da takwabi ƙarya ne, saboda misalan da muka faɗa na daɗe yadda manzon Allah ina kira a shigo musulunci nan ga waɗanda suka karɓa da i ƙarfin ma kai muna da misalai da dama. Ka ji akwai wanda ake kira wani kafiri ana kiransa Ghawth bin al-Harith, ya zo ya tsaya kan manzon Allah ya zare takwafinsa, ina saboda haka yake cewa zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa da manzon Allah yanzu wa zai ƙwace ka daga gani? Ice Allah ne zai ƙwace ni. Bai san sanda takwabin ya ƙwace daga hannunsa ba, manzon Allah ya sunku ya ɗauki takwabin, jikinsa ya hau kyarma, ina rawar jiki yake. Saboda haka kuma yake cewa da manzo Allah kai mai rai ka wannan. Manzo Allah ya ce ka shaida babu abin bauta daga sai Allah, ni jikadan Allah ne. Yace a'a, na yadda dai ba zan bari a cutar da kai ba, kuma ni ma ba zan cutar da kai ba. Manzo Allah ya samu damar da zai iya kashe shi tunda so iya kai, amma manzo Allah ya ƙyale shi ya tafi.
Ƙwarai. Kashe shi. Allahu akbar.
Kuma ya tafi wajen mutanensa ice na zo daga wajen khairin nas, na zo daga wajen mafi alherin mutane. Saboda wannan halayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bashi mamaki, bai fa imani ba, kuma manzo Allah ya ƙyale shi ya tafi.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Duk da cin zarafin da aka yi Annabi alaihi salatu wassalam da fitar da shi da aka yi daga garinsa Makka da ya koma i fatahu Makka, me ya faru?
Ya karɓa garin.
Ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, ya karɓi garin, me kuke zaton zan duk gashi in ce a dake su a yi masa ainihin dambun nama da naman sun cin nama mutum ya halatta, za a dake su, ina ba su da yawan za a cinye ciyayi a dafe su, a yanke su, a dafe su.
Ƙwarai sosai. Duk gasa a gaban shi sai abin da ya ga dama zai da su.
Mutanen da suke musulmai su wayannan din naman su ba zai shi adadin musulmai ba. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya yafe musu, ya ce izhabu fa antum tulaqa.
Ƙwarai.
Kowa ya san me ya faru a sulhul Hudaybiya gabanin a zo a fatahu Makka. To duk irin wayannan abubuwa za su nuna maka akwai jahilci ko kuma wani gilli da ƙiyayya ga addinin musulunci. Amma a cikin sauƙi a taƙaice muna ganin ko iya waɗannan bayanai da muka yi za su iya ƙaryata wa'yancan, domin duk yaƙin nan da musulunci ya yi za ka ga na kare kai ne domin gudun kar a zo a cutar da musulmai ko a cutar da addinin.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Amma musulunci ba addinin ta'adda ba ne, kuma shi ya hana wannan. Kuma kowa ya ga irin ta'addancin da su waɗanda suke kafirai suka dinga musulunci, hatta su da Yahudawan da Annabi alaihi salatu wassalam je tarar a Madina, sun ƙoƙarin cutar da shi da halaka shi ta kowace yanayi.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Wannan a ƙarshe har ciyar da shi guba dai sai da suka yi da burin dai da tunda ba za su iya fitowa gaba da gaba su yaƙe shi ba, me suka yi masa?
Ƙwarai.
Sai da suka zuba mu guba a cikin abinci.
Ƙwarai sosai.
Kuma wannan shine ma dalilin ma har yanzu manzala yana cewa ma zalat aklatu Khaybara tu'awiduni, har yanzu abincin nan da naman can da na ci a Khaibar, manzala yana cewa bai gushe ina wannan yawa, bai gushe yana tayin mun ba wannan mi ciwon ina tayin mun jifa ta lokaci bayan lokaci.
Wanda wannan ƙwarai ta zama ita ce ajalin shi. Sosai. Wanda wannan Bayahudiya ta sanya mai.
Saboda haka to kaga ku taya za a zira idanu?
Ƙwarai.
Wannan shine abin da yake akwai a taƙaice.
Sosai. Sosai. Kuma banda wannan ma Manazarta tarihi su kansu sun tabbatar da cewa adadin mutanen da aka kashe a yaƙoƙin da manzon Allah sallam da sahabban shi suka jagoranta gaba ɗaya, in ka kwatanta da adadin mutanen da aka kashe a yaƙuƙukan da aka yi a zamanin, musamman kamar yanzu misali yaƙin duniya ko yaƙin da suke kiran shi yaƙin duniya na ɗaya, ko kwatan kwatan mutanen da aka kashe a waɗannan yaƙukan da manzon sallam ya da sahabban shi ba su kai kwatan kwatan mutanen da aka kashe a yaƙin wanda suke kiran shi yaƙin duniya ba.
Na ɗaya. Haka ne.
Wanda wannan zai nuna maka wancan yaƙin hadafin shi ba wai a kashe mutane ba ne, a ƙarar da su ba, ba ta'addanci ba ne sosai kuwa.
Haka ne. Ba ta'addanci ba ne. To mu ji ba Hitler mana, ka ji irin Hitler yadda mutum nawa ya kashe.
Shi kaɗai nawa ya kashe? Sosai. Ga mutanen da ƙasar Amurka ta kashe a ƙasar Japan can Hiroshima, sakamakon abin nan da suka jefa musu na makami mai linzami, da sauran misalai da yawa waɗanda na san masu kallo da yawa kila za su hararo da yawa daga cikin irin waɗannan misalan.
To ba za su
To amma dai alhamdulillah, babban makasudin mu ina ga ya fito sosai cewa musulunci ya barranta daga ta'addanci, kuma ba addini ba ne na kisa, addini ne na zaman lafiya. Baya cutar da wani sai mutumin da ya cutar da shi, baya yaƙa sai mutumin da ya yaƙe shi.
haka ike.
Na'am.
Saboda haka duk ƙoƙarinsa kuma kare rayuwa, rai da lafiya.
To alhamdulillah. Ƙwarai da gaske sosai, na'am. To alhamdulillah, kusan wannan gaba ta fito fili sosai. Sai gaba ta gaba daga cikin abin da ya shafi har ila yau da ya haƙoƙi na ɗan adam da shi wannan littafi na Alƙur'ani da wannan addini na musulunci ya kiyaye dangane da abin da ya shafi mutunci.
To
Shi kuma ba mu san wani tsokaci za ka mana ba akan wannan gaba.
idan muka duba musulunci, kamar yadda muka faɗa, daga cikin manufofin wannan shari'a tamu akwai kare rai. Imam al-Ghazali ya kalli nusus na Alkur'ani da sunna Annabi alaihi salatu wasalam, yake cewa maqasid ashar khamsatun. Saboda haka shari'a gaba ɗaya manufofinta na alƙur'ani ka kalla, ya ce gaba ɗaya guda biyar ne.
Na'am.
Ja ash-shar'u liyahfaza lil insani, ya ce, dinahu wa aqlahu wa naslahu wa irdahu wa malahu. Wa'annan su ne abu guda biyar.
Na'am.
Addini, shari'an nan ta zo ne don ta kariya mutum addininsa. Shine kamar wancan abu da muka ce yaƙi da aka dinga don tsare addini. Dole ne a tsariya mutum addininsa, domin da shi ne zai mutu, zai rayu, da shi zai mutu, kuma da shi za a tashe shi.
Sosai. Ƙwarai. Sosai.
To wannan babban hadafin shari'a kenan, ta tsare maka addininka, ta ainihin tsare maka wato rayuwarka, kamar inda muka yi magana, sannan ta zo ta tsare maka abin da yake na mutuncinka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shine wani tambayar da kai.
Na'am.
Sannan ta tsare maka, ta tsare a ɗan adam wato abin da ya shafi nasal, wato me za mu kira shi kenan?
Iri kenan na ɗan adam.
Ma'ana yadda za a samu iri da dangi, a san wane ɗan wane ne, wane jikan wane ne, kada a samu yanayi na rashin, wato ba a san uban wane ba, ya zama tura ya ta gurɓata.
Na'am.
Saboda haka da kuma yadda za a tsare dukiyar mutane. Wannan su ne abubuwa.
Na'am.
To in muka koma ga tambayar da kai, musulunci za mu ga idan muka duba Alƙur'ani umuman, tunda a kansa muke magana, za mu yawo cikin karantarwa Alƙur'ani da yawa, za mu ga yadda Ƙur'ani yake bayani akan tsare mutunci.
Na'am. Na'am.
A idan misali abubuwan da duk zai zama in an taɓa shi mutum zai je ba daɗi, an sosa masa cin zarafin da ya shafe shi ko ɗansa ko iyayensa, za mu ga musulunci ya hana wannan. Ƙur'ani ya zo da shi. Kamar mu duba cikin akwai wata aya cikin Suratul Hujurat, Allah madaukakin sarki yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika mudh-dhalimun.
خيرا منهم. خيرا منهم. بالألقاب. بعد الإيمان. هم الظالمون. نعم.
Kaga wannan magana ce a dunkule akan mutunci. Ya ku waɗanda kuka imani da Allah da ranar lahira, kada ɗayanku ya dinga ya ɗan uwansa izgili. Wani dinga ka samu wani izgilin nan a kankin kansa ne. Izgili za ka yi wa mutum izgili da wani abu na halittarsa Ko wani abu na halinsa ko ɗabi'arsa da ya tashi a kai, za ka yi masa izgili da iyayensa, za ka yi masa cin mutunci da 'ya'yansa. Duk irin wannan sai sa Allah ya hana wannan. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum. Ta yiwu shi wannan da ka raina din kake masa irin wannan cin zarafin ya fi ka a gurin Allah.
Sosai.
Haka nan su ma mata, ba a yadda ki raina yar uwarki ki dinga mata cin zarafi, kina bata ta ko kina mata wani abu da zai sosa mata rai ba. Ta yiwu a gurin Allah ta fi ki.
Sosai.
Sannan ce wala talmizu anfusakum, kar ku dinga bata junanku, kar ku dinga aibanta kawunanku. Wane ya aibata wane, ai dan kaza ne, ai dan kaza ne, ai wane dan kaza ne, ka dinga faɗa wani abu, ai mazinaci ne, ai neman mata aiki, ai dan luwaɗi ne, ai dan kaza ne, ai wa isan ma me yake yi? To tunda ba a sani ba me sai an faɗa, wa isan me yake yi ba a sani ba, wa ce to kuma a faɗa.
Gaskiya ne.
To saboda haka to duk waɗannan abubuwa da za su so sarai su kawo wannan gaba ɗaya irin su waɗannan a ƙarshe ba za su haifa wa mujtama ɗa mai idanu ba, zai haifar da gaba da ƙiyayya.
Gaskiya ne.
Maimakon ke musulunci yana kira ga ƙaunar juna da dunkulewa guri ɗaya, kan ya mutum abin da yana kyamar kan ta ɗoro wa ɗansa wasici da ƙiyayya, haka ta ɗoro abokan zamansa da abokansa su ma ƙarshen ta su ɗauki wannan abin a matsayin su ma ba za su taya shi gaba da kai da faɗa.
A tsakanin al'umma.
Sai ga ƙarshe abubuwan sun kawo wato abubuwa waɗanda ba su musulunci ike so ba, su ƙur'ani izo da su akan a samu a tsakanin mutane ba.
Na'am.
Ita wala talmizu anfusakum, zai ce wala tanabazu bil alqab.
Bil alqab.
Ko suna ne wanda mutum an gaya ma bai ji daɗi ba, kada ku dinga yi wa junan ku laƙabi da wannan, a ka sa mutum suna. Saboda haka wannan ya tabbata malamai tafsiri sun zo sun ran kawo misalai cewa dalilin sauka wannan aya akwai dalilai da wasu sun kawo dalilai da yawa, amma dai na wajen kiran sunan wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina, in ya zo yana cewa wajen karatu ina wane, kamar a matsayinsa na shugaba mai karantarwa bai ga wane ba, ko kuma haka ya kamata mai karantarwa ya zama, ana zuwa gurin ka ɗau fa'ida ne a ce yau baka ga wane ba, gobe baka gan shi ba, a ci ba kuma sai manzon Allah ya ce ina wane, ina wane, to sai a ce wane wane, sai a faɗi suna.
Ƙwarai. Yana bibiyan halin da ɗaliban shi suke ciki.
Saboda haka sai ji an faɗi shi ba da sunan da ya san shi ba.
Ya san shi ba.
Saboda haka sai a faɗi wani suna, sai kuma shi wannan mutum baya son wannan suna, to shine Allah ya saukar da wannan, kada ku dinga kiran kawunan ku da irin sunayen da ba su da kyau. Ina wala tanabazu, akwai cin fuska a ciki.
Gaskiya ne, wanda akwai cin mutunci da cin fuska a cikinsu.
Wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Sunan da yake akwai cin zarafi, akwai fita daga ɗa'ar Allah a cikinsa, bai kamata mutum bayan ya yi imani a dinga gaya masa ba. Wani suna na jahiliya ko na maguzanci ko na kafirai, kuma mutum yana da musulunci da imaninsa ku dinga gaya masa ba.
Ƙwarai.
To wannan duk abubuwa ne da suke ƙoƙarin tsare
Mutuncin mutum.
mutunci a taƙaice kenan.
Ƙwarai. To alhamdulillah.
Shi yasa sai musulunci ya yi ƙoƙarin sa wasu har haddi da horo akan wasu abubuwa waɗanda za su iya taɓa mutunci. Duk da na ga kana ƙoƙarin
Na'am, to bari mu ji kafin mu ji irin misalai na waɗannan abubuwa da aka sa haddi a kansu, za mu ɗan dakata kaɗan saboda lokaci ya da ya kamata mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dasa daga nan insha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci, daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu sai mun dawo insha Allah.